Amma yana da wahala fa yanzu rayuwar da ake ciki, duk rayuwa yanzu ba abin da zai iya challenge, zai iya ja da kuɗi fa. Kuɗi ya danne komai, ya fi ƙarfi duk abin da zai ja da kuɗi, kuɗi zai karya shi. Eh, fitinan da aka samu kai ciki. To yaya za ka yi? Yaya za ka yi ka kare addininka da imaninka da mutuncinka da mene da mene? Yaya za ka yi? Shine ce fasbiru, ku yi haƙuri hatta talqauni. Hakuri za ka yi, haƙuri za ka yi. Wanda kake son ya baka kuɗi ɗin nan ba shi ne arrazzaku ba, inna Allaha huwa arrazzaq. In ka zubar da mutuncinka ko addininka ko imaninka ka ji ya baka ka taho, kuɗin zai kare shi kuma ka sake komawa. To ma'ana har abada kana cikin talauci kenan. Amma in Allah yana so ya azurta ka, inna Allaha huwa arrazzaq dhul quwwatil matin. Haka malaman mu suka karantar da mu a masallacin Annabi ana bara karatu. Sheikh Abubakar Jabir Jazairi, Allah ya gafarta masa, ya ce duk abin da zaka nema ka neme shi a cikin mutunci. Fa innal umura tajri bil maqadir. Al umur tajri bil maqadir. Ina ma'ana al umur tajri bil maqadir? In ka zubar da mutuncinka, kai tumasanci, ka zubar da addininka, ka zubar da darajar iliminka, ka je in Allah bai yi ya baka ba, wallahi ba za ka samu. Ka kare mutuncinka, ka kare addininka, ka kare imaninka da darajar ilimi, kana zaune Allah zai kawo maka. Al'umuru tajri bil maqadiri. Ina mana al'umuru tajri bil maqadir da Hausa? Ku faɗa mana. Al'umuru, al'amurra tajri bil maqadiri. Abinda Allah ya kaddara. Abinda Allah, in Allah bai kaddara zai baka ba, wallahi ka je ka yi tumasanci, ka zubar da mutunci, ba za ka samu ba. Ka yi kasara biyu kenan. In kuma Allah ya kaddara za ka samu a cikin mutunci sai ka samu. Za a iya gwadawa? Eh? Da ɗan wahala? Eh? Sai an daure me? Sai an daure me? Ya to ya za a daure? Igiya za a sa a daure? Me za a sa a daure? Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Ko dage kafa wando zai yi, ko injinu zai yi da jalsatul istiraha. Wallahi tallahi imanin iya kai kana karanta inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi summa kaza summa kaza summa kaza. An gama budgeting har ka gama rayuwarka, baka gani ba, baka sani ba. Allah shi sani, kuma Allah shi yake sa lokaci ya kai. Qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra. Ba haka ba ne ba? In Allah bai sa bana za ka yi arziki ba, ka zubar da addininka, wallahi a cikin talaucin kuma za ka ba za ka taba yin arziki. In Allah ya kawo lokacin da za ka yi arziki, ai kai baka san adireshin inda arzikin ka yake ba, ko ka sani? Sai ka tashi ka harba Ghana, wannan ya harba Salo, wannan ya harba Mali, wannan ya harba kaza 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 kaza. Wani zai kewaye duka ya sake dawowa Kano, sai zo ya tarar da arzikin. Ba haka ba ne ba? An yi da yawa ko? Wani kuma ya je can zai samu, wani kuma ya je can saboda arziki, ko kana nan ya zo ko ka bi shi ka je ka samu shi. Haka yi. Allah shi ya san, mana arzikinka shi ya san inda kake, amma kai baka san inda arzikinka yake ba. Dalili arzikinka ya san inda kake shine ajalinka da arzikinka ke neman ka. Ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duk baki ɗaya, ko da shauran ruwa ne kofi ɗaya sai ka sha tukun ka mutu. Sauran arzikin kenan sai ka sha tukun, sai mutum ya sha tukun ya mutu. Ma'ana arzikinka shi ya san adireshin ka, ya san inda kake, lokaci na kai ba zai iya sabawa ba, amma kai baka san inda arzikin yake ba. Ka buga ka je Kwari, ka buga ka je menene da Wanau, ka buga ka je duk inda za ka je kana tafiya.
Wani sai ka cika tari da shi can yana can kenan. Wani kuma duk abin da kake yi ba yana wani wuri, yana nan. Sai ka gama bulumbituwa, ka je ka gama duk ka dawo, sai ka zo a gawa, ashe nan ma abin yake, na je na yi wahala. To arzikinka shi ya san inda kake, ya san unwaninka, ya san adireshinka, ya san inda kake. Amma kai baka san inda yake ba, kana nema ne, kana nema ne. Kuma da arzikinka da ajalinka suke neman ka. Amma ajalinka bai isa ya cin maka ba sai ka gama cin arzikinka duk da Allah ya maka a duniya. Yanzu yanzu ya ci tsire, ko yanzu yanzu ya ci abinci, ko ya sha kunu ya sha, me yasa bai mutu ba kafin ya sha wannan firar? Ƙarshen arzikin kenan da ya saura, sai ya ci ya gama tukun arziki ajalin ya zo ya ɗauke shi ya tafi. To me yake da wahala?